Think kamar lokaci yayi. Yes, we are live. Okay. Yes, ba network bane, komai daidai. Alright, assalamu alaikum, barka dai, maraba da zuwa wannan ajin namu domin koyon hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunku baki ɗaya. Maraba da zuwa wannan ajin namu domin koyon hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan wayar taku da kuke sauraro na a wannan lokacin. Kafin mu yi nisa, ina so ya zamanto cewa idan ka san da cewa kana ji na kana sauraro na, ka rubuta wani alama da zan gane cewa kana ji na kana sauraro na. Idan kina ji na ko kana ji na kana sauraro na, ka rubuta sunanka ko wani alama da zan gane cewa kana ji na sannan kuma kana sauraro na, domin mu gane cewa kowa da kowa ya zo nan, sai mu ci gaba da abubuwan da ya kawo mu baki ɗaya. Okay, I can see, okay, Abubakar Sadiq, okay, yes, Halima Ahmad, okay, Jennifer, yes, so alhamdulillah, yes, ina gani you are live. So kafin mu yi nisa, bara na yi amfani da wannan wayan nawa na ƙara tura saƙo zuwa ga WhatsApp domin ‘yan uwa da abokan arziki su ma su samu su halarta, kada ya zamanto cewa an fara an bar wasu a baya baki ɗaya. Saboda wannan ajin namu muna yin shi ne a YouTube domin ya zamanto cewa kowa da kowa ya fahimci dukkan abubuwan da muke yi, sannan kuma ya ga me muke yi, ya ake, sannan ta wane hanya ake bi ake yin wannan kasuwancin baki ɗaya. Okay, I think we can proceed. Barka da zuwa ajin zamani na sarrafa wayoyin hannu domin yanda za ka dinga samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na. Wani abun burgewa shi ne, shi fa wannan kasuwancin ba ruwansa da wai ka taɓa yi ko baka taɓa yi ba. Ko da ka taɓa yi ko baka taɓa yi ba, zai koya ma hanyoyin da ya kamata a ce ka bi kana samun kuɗi a wannan business ɗin baki ɗaya entirely. Okay, so kafin mu yi nisa, wannan shi ne official hotona. Alhamdulillah, mun jima cikin godiyar Allah, babu abin da za mu ce mai sai dai mu ƙara gode masa bisa ni'imomin da ya mana a rayuwa baki ɗaya. Okay, wannan ma ni ne baki ɗaya. To sannan kuma kafin mu yi nisa, ina so ya zamanto cewa kai da kake sauraro na ko ke da kike sauraro na, kada kai tunanin cewa wai na zo in koya ma abin da ni bana making, abin da ni ban iya ba, abin da ni ba, a'a. Wannan abu ne wanda shi ne sana'a na, shi ne aiki na, shi nake yi, shi nake koya wa mutane, sannan kuma shi nake koya wa abokanai da duk wani makusanci wanda ke tare da ni baki ɗaya. Wanda a shekarun baya ina koyar da wannan kasuwancin ne da harshen Turanci. Amma yanzu saboda mutanen mu na arewacin Najeriya an bar su a baya, hakan ta sa mu da muka iya muke zuwa muke yin sa da Hausa domin ku fahimta. Wanda yanzu a cikin shekarar 2025 so far na yi making over 14 million naira ta hanyar amfani da wannan wayar taka da kake sauraro na baki ɗaya. Wanda kana gani Selar ga shi nan 11.4, Sales Rocket 2.5, sannan kuma ga Expertnaire nan 395,000. So duka wa'innan abubuwa ne wanda ake yin su gabaki ɗaya online, kuma wannan kuɗi ne wanda ni ne na generating ta hanyar amfani da wayar hannuna. So da kada kai tunanin cewa na ce za ka samu 100,000 ko 50,000 za ka ai a'a, mu wannan ba wani abu ba ne a wajen mu, in dai har za ka tsaya ka koyi abin da za mu nuna ma, alhamdulillah. Abu na gaba shi ne, wannan ni ne ma still kafin na fara a kasuwancin online, wanda ya zamanto cewa na fara kasuwancin online tun ina aji biyu zuwa aji uku a jami'a, wanda na yi jami'ar Aliko Dangote University of Technology ne, wanda kuma a nan na gama na fara. Kuma alhamdulillah, bayan fara kasuwancin online an samu ci gaba matuƙar mai amfani baki ɗaya. To kafin mu yi nisa, ina so ya zamanto cewa na yi gargaɗi kuma na ja hankali kuma na yi warning. Yes, wannan class ɗin nan nawa, wannan class nawa na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar amfani da wayoyin hannunsu. Wannan class ɗin nawa ba na rago ba ne, mai neman hanyar gaggawa ta online ko kuma in ce ‘yan cash out platform. Wannan ajin namu muna yin shi ne domin wanda suke so su taimaki rayuwarsu har abada ta hanyar koyon learning online skills. Sannan wannan class ba na wanda zai zo ka dinga tura referral ba ne, da girmanka da shekarunka da wayonka ka dinga tura wani link ɗin da wanda kai a karan kanka in an ce a ina aka samo wannan link ɗin, ka san mun san baka san inda aka samo shi ba. Wai Dangote, BUA, Davido za su ba da tallafi, ka duk me ya kawo wannan? Idan kana yi ma ka daina, domin kana zubarwa da kanka mutunci ne baki ɗaya. Sannan kuma wai ka je ka ji a ce wai ka sa 50,000 za a baka 500,000. Ni ban iya ninka kuɗi ba, ba ninka kuɗi nake ba, sannan ban zo na koya muku yanda ake ninka kuɗi ba, amma na zo domin na koya maka kasuwancin online ne. Haka zalika wannan ajin namu shi yasa yake da taken Arewa Online Business, Hausa Online Business, kasuwancin online baki ɗaya. Wannan kuma ajin namu, idan har ka san da cewa ba za ka iya tsayawa minti 20 zuwa 40 domin ka fahimci wannan business ɗin ba.
Gaskiya ka bar nan, saboda akwai abubuwan da na sani ga mutanen mu na arewa, mutum yana so ya samu kuɗi online amma baya so ya koya ko ya bi hanyar da ya kamata. Amma da yanzu zaka ce mai ya sa 50,000 ya samu 500,000, sai ya ɗau 50,000 ɗin ya sa. Sai kuma daga baya an yi blocking ɗin shi, ya je ya samu wanda ma ba sa jin Hausa, sun ya tura musu kuɗi saboda sun ce za su ba shi 500,000. Sai daga baya ya zo ya ce ai online duka scammers ne. You are the one scamming yourself. Ta yaya mutum zai ce ma ka ba da 50,000 ka samu 500,000? Wane irin business ne wannan? Wane irin aiki kai? Me kai mai? Son banza kawai. So mu ba abin da za mu yi ba ne. Idan ka san da cewa abubuwan da na faɗo halayyarka ne kuma baka so ka canza, baka so ka tsaya ka koyi wannan kasuwancin, ka bari. Amma kuma wanda yake so ya koya, muna maraba da shi, za mu nuna mai, za mu ɗora shi akan hanyar da ya kamata. Shin wannan ajin namu na su waye? Wannan ajin namu na ma'aikatan gwamnati ne, ɗalibai, mata, iyaye, zawarawa, NYSC corpers da duk wanda ke da burin canza menene rayuwarsa ta hanyar amfani da kasuwancin online. Wanda kuma menene duk wanda ke da burin canza hanyar rayuwarsa ta hanyar dogaro da kansa. Domin shi wannan kasuwancin da zan koya muku, al'umma, baya hana ku aikin ku, baya hana ku kasuwancin ku, baya hana ka kula da iyalanki, sannan ba zai hana ka karatun ka ba. Wannan shine idan ka tsaya ka iya shi ka gama, kawai abin da ya rage ka dinga cin alkhairinsa. Kafin mu yi nisa, kamar yadda na faɗa tun a cikin group, alƙawari na a nan shine zan yi bayani dalla dalla, zan yi bayani filla filla ta yanda mutum ko ɗan firamare ne shi zai fahimci hanyoyin da ya kamata a ce yana bi yana samun kuɗi online. Sannan zan ba da kyauta, wannan kyautar ta fi ƙarfin ₦100,000, zan ɗauke ta zan ba wa mutane 50 kacal ga wanda suka tsaya suka kai har ƙarshen wannan ajin namu. A don haka wannan kyautan sai da ƙarshe zan ba da ita zuwa ga mutane 50 kacal. Na san da cewa har yanzu suna so su san cewa wannan da muke sauraro wane ne shi? Al'umma, sunana Ibrahim Suleiman, wanda kowa ya fi sani da Digital Bikali. Ni digital marketer ne, tsohon shugaban ɗalibai ne daga QST Wudil, wato Adustech, sannan kuma tsohon shugaban ɗalibai ne na jihar Kaduna na ƙasa da ƙasa. Na koyar da mutane sama da guda 500 da yaren Turanci a faɗin Najeriya kafin na dawo koyarwa da Hausa. Wanda kuma na jima ina gwagwarmaya a rayuwa, na jima ina creating student enterprises wanda ya ba wa ɗalibai damar koyon kasuwanci da ci gaban kasuwanci. Domin an riga da an zo wani yanayi a rayuwar nan yanzu, kamar yadda aure baya hana ‘ya mace karatu, haka zalika shi ma neman kuɗi baya hana kowa duk abin da kake so ka yi. So wannan shine, kowa ya sa a ransa. Ina so ka faɗa min cewa imagine yanzu ka yi receiving ₦500,000 a cikin account ɗinka yanzu saboda ka yi attending wannan class ɗin, ka fahimci wannan ajin da ake, shin me za ka yi da wannan ₦500,000 ɗin? Zan maimaita, imagine a ce ka yi receiving ₦500,000 a account ɗinka yanzu saboda ka yi attending wannan class ɗin kuma ka fahimci wannan kasuwancin, shin me za ka yi da wannan ₦500,000 ɗin? Okay, wani ya ce zai canza waya, za ta biya kuɗin makaranta, za ta sai jaka, zan sai keken ɗinki, za ta sai anko. So kamar yadda kowa dai yake gani da yadda kowa zai rubuta shi ne, su buƙatu na kuɗi nawa daban, naka daban, naki daban. Kowa da irin nasa buƙatun na kuɗi, amma menene duka kana buƙatan wannan kuɗin domin ka biya wa kanka wannan buƙatun. A don haka wajibi ne idan ka san da cewa kana da buƙatar kuɗi, kana da buƙatar da take buƙatar kuɗi, kai ma sai kai abin da ya kamata, ka koyi abin da ya kamata domin ka samu kuɗi. A ina za ka samu kuɗi? Bayan ka fahimci wannan kasuwancin zai taimake ka gurin samun kuɗi domin ka dinga biya wa kanka buƙata. Ban so ka dinga ganin cewa kamar abin da nake faɗa wai samun 50,000 ko 100,000 duk sati ba mai yiwuwa ba ne. Wannan abu ne wanda ya fi komai sauƙi, wanda idan ka duba za ka ga cewa nan an biya ni 107,000, nan 82,000, nan 80,000, nan 69,000. Wannan da wasu daga ciki ma tun 2020, 2022, 2023 duka ga su nan. Nan Sales Rocket ne, nan Expertnaire ne, duka ga su nan gabaki ɗaya. So ba abu ba ne wai wanda ake zo ana magana akan abin da ba mu iya yi ba ko ba mu saba yi ba. Mun fi shekara sama da 3 muna yin wannan kasuwancin, sannan muna samun alkhairin wannan kasuwancin. So kawai dai yanzu ne muka mai da hankali domin mu tabbatar da cewa ‘yan uwanmu na arewa mun sa su a wannan hanya. Saboda menene? Saboda su ma su fahimta. Na gaya muku na jima ina gwagwarmaya a rayuwa, ba wai wani baƙon gwagwarmaya ba ne. Nan ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, His Excellency Senator Uba Sani, lokacin da na ba shi student ambassador, sannan lokacin da muka yi security summit. Nan kuma ni da mai martaba His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, the Emir of Zazzau, a lokacin da muka ba shi action plan domin taimakawa ɗalibai da matasa. Nan mun celebrating ɗalibai ne domin tabbatar da cewa mun taimake su, mun ƙara encouraging nasu gurin abubuwan da ya kamata. Na faɗa muku na yi jami'ar kimiyya da fasaha, a nan na yi first degree na, wanda already alhamdulillah yanzu ina MSc, wanda ya zamanto cewa na yi service ne a tun na je a Taraba na yi camp ɗina, Sibri camp gabaki ɗaya, wanda alhamdulillah mun yi mun gama.
Mun jima muna gwagwarmaya a rayuwa domin taimakawa al'umma da yin abin da ya kamata. Wannan a Lagos ne inda aka bani Award of Excellence a lokacin da aka yi translating Nigerian Constitution into Hausa, Yoruba and Igbo. Shin me yasa wai Big Khalil yake yin wannan ajin? Na tabbata wani zai ce, to shi wannan da ya zo yana so ya koya mana, meye dalilinsa na yin wannan abu? Dalilai na koya muku wannan kasuwancin ga su nan guda biyar. Na farko, saboda ‘yan arewa. Mutanenmu na arewacin Najeriya suna ganin cewa mene ne dukkan abubuwan da ake na online scam ne, yaudara ne, ƙarya ne. No doubt na yarda da cewa akwai abubuwan da ake na online yaudara ne, scam ne, amma kuma akwai abubuwan da ake yin su na halaliya ne wanda ko addini bai hana ba, wanda halaliya ne zaka iya kasuwanci, zaka iya samun kuɗinka, sannan zaka samu ribanka kuma cikin sauƙi daga duk inda kake, ba ruwan shi da kai cewa kai ɗan ƙauye ne ko ɗan birni ne. A don haka wajibi ne mu da muke mutanen arewa, matasan arewa da muke da wannan ilimin, mu tsaya mu yi amfani da mindset ɗinmu wurin tallafawa ‘yan arewacin Najeriya. Abu na gaba shine ‘yan arewa su fara samun kuɗi online. Yaushe ne zaka ce wai har yanzu? A'a, haba haba, da iliminka da wayewarka da gogewarka sannan ka ce har yanzu? A'a, shi yasa muke yin wannan ajin. Abu na gaba, domin gujewa ‘yan zamba cikin aminci, online scammers. Ta yaya wani zai kira ka sai ya ce ka tura min OTP, wai na turo ma saƙo daga account ka tura, sai ka tura mai? It doesn't make sense. Wannan OTP naka ne, baka buƙatar ka tura ma wani. Ta yaya wani zai ce maka sa 50,000 ya baka 500,000? Recently na yi solving wani case wanda wallahi lecturer ne, ba dai zan faɗi makarantar da yake ba, amma wallahi lecturer ne ya ɗau kuɗinsa ya ba online scammer. Wai ya ce mai ya tura mai wani bidiyo ana wata Hausa cewa wannan wani SportyBet ne, idan ka shiga za ka samu kuɗi. Sannan aka ce mai ya zaɓa plan ɗin shi, akwai plan ɗin 50,000, akwai plan ɗin 100,000, akwai plan ɗin 20,000, akwai plan ɗin 10,000, duka da sauransu baki ɗaya. Ya tashi ya je ya ɗau ₦20,000, kusan almost ₦20,000 ya bashi. Da ya bashi 20,000 sai gayen ya yi blocking nashi. Bayan ya yi blocking nashi sai ya ce mai ai ga kuɗin shi sun sauka account ɗin shi, amma sai ya biya ₦100,000 sannan. Haka on lecturer nan ya je ya ɗauka, wai sannan ya ce mai ba zai tura mai account to account ba, sai dai ya je POS ya tura wani account. Dan Allah, could you imagine a lecturer can do that? I'm not trying to blame lecturer. In kana lecturer ne kai, ba zagin ka nake ba. No, amma menene, ba wai yana nufin cewa dan kana da ilimi na boko that's mean ba za a iya yaudaran ka a scam ba. A'a, ana buƙatar ya zamanto cewa yanda zamani ke tafiya da online, kai ma ya zamanto cewa ko da ba ka yi, kana da ilimin online. Akwai abin da ka san da mutum ya faɗa ma ka san ƙarya yake, yaudaran ka zai yi. Wannan shi ne. Na gaba, domin mu taimake ku, mu taimaki ahalinmu da karatunmu baki ɗaya. Na gaba, domin rashin aikin yi ga matasa. Babu abin da yake cin tuwo a ƙwarya ka ga cewa matashi ya kai matashi, ga girma ga shekaru, amma bai da halin da zai taimaki iyayensa ko ƙannensa ko wani abu. Wallahi babu daɗi. A don haka wajibi ne matasanmu mu tashi mu gane domin mene ne rashin aikin yin nan, ko da fa akwai aiki a ƙasar nan, ka sani na sani ba irina da kai ake ba mawa ba. Wani aikin ma sai da shi ake tun kafin ya zo. So abu na gaba shi ne, shin kana so ka fara samun kuɗi online? Na tabbata kana so, shi yasa har yanzu kake bibiyan mu. Abin da zan koya ma a cikin wannan ajin, ba ka buƙatar shago, ba ka buƙatar referral, ba ka buƙatar ka biya haya ko kai, a'a, duka komai za ka dinga yin shi online baki ɗaya. Wanda kuma duk wani bayani akan wannan kasuwancin ga shi nan faifai. Na tabbata ka taɓa jin wannan kasuwancin, ko ka taɓa yi ko baka taɓa yi ba ko baka taɓa ji ba. Ina so yau ka fahimce shi, yau ka gane shi, yau ka gane asalin gundarin wannan kasuwancin baki ɗaya. Wannan kasuwanci namu sunansa affiliate marketing. Al'umma, shin mene ne affiliate marketing? Affiliate marketing wani kasuwanci ne wanda ake buƙatan ka saida wani kaya, wanda shi kayan mai shagon ko mai kamfanin ko mai kayan shi ya baka umarnin cewa ka saida wannan kayan, da alƙawarin cewa idan ka saida wannan kayan zai ɗau la'ada kaza ya baka. So ka ga idan kana so ya ɗau wannan la'adan ya baka, ka saida mai kayan da ya baka. Wannan shi ne abin da ake nufi da affiliate marketing. Misali yanzu sai ka ce, "Big Khalil, ga wannan wayar tawa, ina so ka saida min ita akan ₦200,000." Idan ka samo mai siya ya siya, sai ka min magana. Let's say ya ɗauke ni kwana ɗaya ko kwana 2 na samo wanda zai siya wannan wayar. Sai ya zo ya duba ya ga wayan nan, yes, komai da komai nata yana yi. Sai ya ce to ba matsala, zai siya wannan wayan 180,000. Sai na ce a'a, ya siya 200,000. Ya ce ya siya 190,000. Sai ya siya, sai na bashi waya, sai ka bashi waya kai, sai ya baka kuɗi. Ni Big Khalil da abin da na ma, za ka biya ni la'ada saboda na haɗa ka da wanda yake buƙatar siyan waya, kai kuma kana so ka saida amma baka san wanda yake so ya siya ba. Al'umma, wannan shi ne abin da ake, wato da Hausa za a yi kiran shi da mene ne? Da dillanci baki ɗaya. Wato abin da ya zamanto cewa za a baka ka saida, idan ka saida za a biya ka la'adanka. Na tabbata kowa da kowa ya fahimci wannan. A wannan zamanin da muke ciki ba ka buƙatan ka je ka saida wai wani abun ₦100,000 ko 200,000 a baka 10,000 ko 20,000, an cuce ka.
Dukkan abin da muke saidawa a wannan kasuwancin ana biyan mu rabin kuɗin abin da muka saida, wato ana biyan mu 50% commission on each sales da muka yi making. Wato idan ka saida abin 200,000, za a biya ka ₦100,000. Idan ka saida abin 100,000, za a biya ka ₦50,000. Idan ka saida abin 50,000, za a biya ka 25,000. Idan ka saida abin 20,000, za a biya ka 10,000. Haka zalika in ka saida abin 10,000, za a biya ka 5,000. So duk abu ɗaya da ka saida ana biyan ka rabin kuɗin sa. Wannan abun ne da in ka lissafa cewa a sati ka saida abin 15,000 ko abin 20,000, ka je ka saida shi sau biyu ko sau uku, tsakani ga Allah nawa za ka samu? Za ka samu manyan kuɗi. So wannan shine irin abubuwan da ake magana. Ka zo ka saida abin dubu goma sha talatin, an biya ka 15,000. Let's say ka saida su irin guda uku ko guda huɗu, nawa za a biya ka a sati? Al'umma, wannan shine irin abubuwan da muke, wannan su ne irin kayayyakin da muke saidawa, wannan su ne irin yanda ake samun kuɗi a wannan business ɗin. Misali yanzu abu na gaba, okay, abu na gaba yanzu kaman kai ne yanzu a zo a ce, okay, a zo a ce ma ga, let's say wanka ya ce yana so zai saida motarsa, sai ya ce, "Ƙanina, da Allah ka nemo min wanda yake so ya sayi wannan motar." Let's say ya ɗauke ka sati ɗaya ko sati biyu ko ka samo wanda yake so ya sayi wannan motar irin ta wannan haka. Da ya zo sai wanka ya ga wannan motar, wanda zai sayi motar wanka, sai ya zo ya gani, ya ga mota ya siya, mota ta yi komai da komai, sai ya ɗau kuɗi ya ba wa wanka. Let's say ya sai mota amma 7 million. Wanka ya bashi takardu da mota da makulli, aka ba wanka kuɗi. Wanka ya kamata ya baka wani la'ada, saboda kasuwanci ba ƙarya ba ne, kai ka kawo mai wannan customer ɗin baki ɗaya. So wannan shine irin business ɗin da ake, amma sai ya zamanto cewa saboda irin ci gaban da ake da shi na technology, sai ya zamanto cewa an sa ilimi gabaki ɗaya. Wannan kasuwancin komai da komai ta online ake yin shi, baka buƙatan shago, baka buƙatan ka je wani guri, komai da komai through online zaka yi shi entirely baki ɗaya. Okay, to kamar yanzu kai ne vendor, sorry, mai kayan shine vendor, kai ne affiliate, zaka nemo wannan ne kawai. Zaka nemo menene? Zaka je ka nemo buyer ne kawai. Idan ka nemo buyer, buyer ya siya, simple, za a biya ka. Al'umma, wannan shine abin da muke magana. Amma na tabbata zuwa yanzu kana so kina so ki gane cewa shin wai da ake maganar cewa za a dinga biyan mu rabin kuɗin abin da muka saida, shin wanne irin kayayyaki muke saidawa? Irin kayayyakin da muke saidawa su ne wanda ya zamanto cewa dukkansu sukan zo as an digital product. Kayayyaki ne wanda suke zuwa kamar irin su ebooks, online courses, digital skills baki ɗaya. Na san da cewa ba kowa ba ne zai iya ganewa, amma bari in baku misali da wannan. I think yes, wannan zai fi. Za ka ga cewa kamar a shekarun baya, ko dai mu ko iyayenmu ko magabatanmu, za ka ga an taɓa kai mu gurin da ake koyon sana'ar dogaro da kai, inda za ka ga cewa ko dai irin koyon turaren wuta, ko Amazon KDP, ko web design, ko graphic design, ko fish farming, ko catering, ko wasu abubuwa, dukka wa'innan abubuwan. Yanzu sai ya zamanto cewa baka buƙatan ka je ka sai form, ka biya kuɗin registration, kai shekara ɗaya, biyu ko watanni kana zuwa gurin koyon wannan sana'a. Sai dai ya zamanto cewa menene? Sai dai ya zamanto cewa ka nemi online affiliate marketer wanda ya zamanto cewa yana da irin wannan course ɗin da kake so ka siya, sai ka ce mai, "Wane, ina son koyon sana'a kaza," zai saida ma da online course da zai koya ma duk abin da kake so ka sani akan wannan sana'a. Ka ga ya zamanto cewa amfanin wannan shine ci gaban technology. Wanda ke jihar Kano zai iya koya ma wanda ke Kaduna ko Jigawa ko Maiduguri ko ina sana'a. Wanda ke Kano zai iya koya ma wanda ke Maiduguri, zai iya koya ma wanda ke Ghana, duka worldwide. Amfanin irin wa'innan digital product ɗin kenan. Wato kun ga za ka iya saida ma wanda ba garin ku ɗaya ba, ba gidan ku ɗaya ba, ba jihar ku ɗaya ba, wani ma har ba ƙasar ku ɗaya ba. Saboda me? Saboda ta online ake saida wa'innan kayayyakin. So wannan shine abin da ake magana akai. Kuma wa'innan kayayyaki ba wai guda ɗaya ba ne, guda biyu, sama da guda 100. Kai ne za ka zaɓi wanne kaya kake so ka saida. Sannan kana saidawa za a biya ka. It doesn't take time. Ka saida kaya, sannan za a biya ka la'adanka. Sannan wanda ka saida mawa za a koya mai wannan abin da ka saida mai. Sannan ba kai za ka koya mai ba, asalin mai kayan shi ne zai koya mai. Don haka wanda ka saida mawa za a tura mai saƙo ta email ɗinsa da komai da komai, ya je ya koyi wannan sana'a. Kai dai kawai ka saida, an biya ka la'adanka baki ɗaya. Sannan muna da kamfanonin da muke samun wa'innan kayan. Akwai Sales Rocket, suna biyan mu ne duk ranar Asabar. Wato idan ka saida kayanka yau, za su tara ma la'adanka, sai ranar Asabar sai su haɗa ma kuɗinka su biya ka. Akwai Selar, za ku ga cewa na fi making kuɗi da shi sosai da sosai, saboda su Selar idan ka saida musu da kaya, idan ka saida musu su Selar, idan ka saida musu da kaya, zai zamanto cewa menene? Sun biya ka bayan awa 24. Wato ka saida kaya yanzu, idan ka saida musu kaya yanzu, zai zamanto cewa insha Allahu gobe zuwa safiya sun tura ma da kuɗinka. Akwai Expertnaire, suna biya ne duk ranar Juma'a. Akwai Stakecoin, suna biya ranar Asabar. Akwai Digistream, suna biya ne duk ranar Lahadi baki ɗaya. So na tabbata zuwa yanzu abin da kowa yake so ya sani shine yana so ya gane cewa shin wai wanne irin kayayyaki Muke saidawa wanda muka yi jawabi akan shi. Na tabbata zuwa yanzu kowa da kowa yana so ya gane cewa shin wane irin kasuwanci ne wannan, ko kuma ta yaya zan fara wannan kasuwancin? Al'umma, abin burgewa shine domin fara wannan kasuwancin kana buƙatar abubuwa guda uku, wanda na farko kana da abu guda biyu, ɗaya ne kawai baka da, alhamdulillah. Kana buƙatar wayar hannu, na tabbata kana da ita. Na biyu, kana buƙatar data, na tabbata kana da shi. Na uku kuma kana buƙatar MAP, wato Maestro Affiliate Program, wato wani program ne wanda aka yi shi domin tallafa ma duk wanda yake da buƙatar fara wannan kasuwancin. Wannan shine abin da ake magana akai. Kaɗan daga cikin abubuwan da MAP yake da shi shine MAP zai koya ma mindset mastery, inda za ka gane cewa ga abubuwan da ake da su na zamani na online gabaki ɗaya. Sannan za a ma cikakken bayani akan kasuwancin affiliate marketing, wanda darajar wannan ta kai sama da ₦20,000. Za a koya ma shin kai da kake jiha kaza ko guri kaza, wane irin kaya ya kamata a ce kana tallatawa domin ka saida. Za a koya ma wane hanya za ka bi ka saida wa'innan kayayyakin. Za a koya ma audience building, Canva design, za a koya ma WhatsApp marketing. Imagine a ce har yanzu ka kai shekara da shekaru kana WhatsApp amma baka taɓa making ₦500,000 ko miliyan 1 da WhatsApp ɗinka ba. Ba ka ganin cewa ga masu shaguna a kasuwa suna saida, suna sa kayansu a story? Saboda me? Saboda yanda al'umma suke hawa WhatsApp yanzu ba a zuwa kasuwa haka. Wato al'umma sun fi ɓata lokacinsu akan online fiye da yanda ake zuwa kasuwa. Hakan ta sa duk ɗan kasuwa mai tunani za ka ga cewa yana da groups ɗin shi ko wasu abubuwa na marketing domin tallata kayansa. Wannan shine wanda za a koya ma gaba ɗaya WhatsApp marketing, akwai landing page, akwai Facebook advert da za a koya ma. Za ka ga cewa wani baka following nashi, baya following naka, amma za ka ga cewa da yayi posting za ka dinga gani. Saboda me? Saboda wannan ɗin yana biyan talla, yana ba wa Facebook su tallata mai abubuwansa da yake so, sannan yana samun customers ko kuma yana samun viewers, sannan kuma ana ƙara biyan sa. Al'umma, ci gaban technology ya riga da ya yi nisan da ni da kai mun sani cewa an riga da an yi nisa. Wanda darajar wannan abubuwan da suke cikin MAP ya kai ₦160,000. A don haka ina faɗa muku wannan abubuwan da ya zamanto cewa ni ma na samu alkhairai a cikin wannan kasuwancin. Duka ta mene ne? Duka ta silar wannan MAP ɗin ne baki ɗaya, wanda nake making wannan kuɗin baki ɗaya. Wanda kuma mene ne? Mun jima da gama bautar ƙasa, wanda lokacin da nake bautar ƙasa, alhamdulillah, I was a CDS President of Financial Inclusion. Mun yi abubuwan da ya kamata gurin tabbatar da cewa mun taimaki al'umma, mun yi abin da ya kamata baki ɗaya, wanda kuma mun riga da mun gama NYSC. Na tabbata zuwa yanzu kowa da kowa yana so cewa shin wannan MAP ɗin da aka ce shi kaɗai nake buƙata domin fara wannan kasuwancin, shin nawa ne MAP? Shin MAP kyauta ne ko ba kyauta ba ne? MAP ba kyauta ba ne, amma an yi MAP domin sauƙaƙa wa ‘yan arewa masu ci gaban al'umma, masu son ci gaban al'umma baki ɗaya. A don haka MAP bai kai ₦100,000 ba, bai kai ₦70,000 ba, haka zalika bai kai ₦50,000 ko 30,000 ba. Shin nawa ne MAP ɗin nan? MAP ₦25,000 ne. Wato duk wanda yake da buƙatar fara wannan kasuwancin sai ya biya ₦25,000 domin fara wannan kasuwancin baki ɗaya. Amma me da me kake buƙata? Kana buƙatar wayar hannu, data ɗinka da kuma MAP, wanda za ka biya ₦25,000 domin farawa. Amma kada ku manta na ce zan ɗau mutum 50 kacal na ba su kyauta domin su samu su fara wannan kasuwancin baki ɗaya. Yanzu kafin mu zo kan maganar kyauta na, let's face reality, mu yi adalci. Wannan tenure da ake ciki na Mr. President Tinubu, wane irin business ne kake ganin cewa za ka iya farawa da ₦20,000 ma ka dinga samun 100,000 duk sati ko 50,000 ma? Bara mu ɗau aikin office ba, bara mu ɗau aikin school ba, bara ma a ɗau napep ko Uber ba, dole kana buƙatar napep ɗin da Uber. I'm even going far, mu ɗau POS. Shin za ka iya amfani da ₦20,000 ka fara POS sannan ka dinga samun ribar 100,000 ko hamsin ko 50,000? It's not possible. So da POS ɗin ma kana buƙatar, yanzu ba ka kama shago ba ma a bar shi, zai zamanto cewa kana buƙatar umbrella, chair, POS machine ɗin da kuma at least little capital wanda za ka dinga making transaction. And how much can you be able to make at the end of the month? So amfanin shi business na online shine zamanto cewa ya taimake ka ka fara business as little as you are, sannan ka samu very huge profit, ka samu riba mai ƙarfi, sannan kuma ya taimake ka gurin making kuɗi sosai da sosai a rayuwa. So wannan shine. So alƙawari na a nan shine tana zuwa ga mutane 50 kacal. Wanda na yi alƙawari cewa zan ba wa mutane 50 kyauta domin su samu su fara wannan kasuwancin. Haka zalika wa'innan mutane 50 ɗin ba za su biya ₦25,000 ba, haka zalika ba za su biya ₦20,000 ba ko 15,000 ko 10,000, za su biya ₦7,000 ne kacal domin fara wannan kasuwancin, domin su dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannu baki ɗaya. Sannan wancan MAP ɗin da ake saidawa a 25,000 shi ne za a saida musu shi a kan ₦7,000 domin ya koya musu dukkan abin da suke so su sani akan wannan kasuwancin. Wato MAP zai ƙara koya musu shin mene ne wannan kasuwancin, Ya ake yin sa, a buɗe musu account ɗinsu, a ba su kayayyakin da za su saida, sannan a koya musu yadda za su saida wannan kayayyakin, sannan a sa su ajin ɗalibai na MEP support group domin ganin yadda kowa da kowa yake yin wannan kasuwancin. Duka akan ₦7,000, amma zuwa ga mutane 50. Sannan bayan wannan abin na MEP gabaki ɗaya, wa'innan mutane 50 ɗin zan ba su wannan kyautar again. Zai zamanto cewa ni a karan kaina Ibrahim, wanda na kai sama da shekara 3 ina wannan kasuwancin, zan yi guiding nasu, zan ba su mentorship baki ɗaya. Sannan zan ba su template wanda na yi making ₦500,000 zuwa miliyan 1 a cikin wata ɗaya a fara wannan kasuwancin. Wanda in dai har ka yi following nashi, ka yi menene, ka yi implementing nashi, za ka samu wannan kuɗin. Sannan kuma zan baka digital entrepreneurship MEP, sannan zan baka WhatsApp marketing gift gabaki ɗaya. Sannan zan ba su audio gift na wanda idan ka saurare shi, audio mentorship, zai sa ka dinga making a lalace ₦30,000 zuwa 50,000, amma idan ka yi aiki da shi. Duka wa'innan abubuwan da na faɗo yanzu, they are gifts, they are special, bayan abin da MEP zai koya musu. I think a matsayina na wanda yake so ya zamanto cewa na ba wa'innan mutane 50 wannan slot ɗin, iyakacin abin da zan iya yi kenan. Sannan kamar yadda na faɗa, ba wai iya group ɗaya bane a nan, akwai Arewa Online Business, akwai Hausa Online Business, akwai kasuwancin online, amma dukansu mun fi mu 500 a kowanne group baki ɗaya, wanda kuma kowanne zan ba da gaba ɗaya, zan ba wa mutane 50 ne domin su samu su fara wannan kasuwancin. Domin ba wai so ake a ce kowa sai ya yi ba, amma at least wanda suka fahimta, suka samu suka yi rijista, su fara samun kuɗi domin su taimaki kansu, ahalinsu da sauran abubuwa baki ɗaya. A don haka ina taya ka, ina taya ki murnar fara wannan kasuwancin. Idan ka san da cewa ka shirya fara wannan kasuwancin, sai ka tura min cikakken sunanka da email address, okay? Wato ka je group ɗin da muke ciki, ni kaɗai ne admin, sai ka tura min sunanka da email address, ko kuma ka ce min ka shirya fara wannan kasuwancin, ko ma ka ce min "I'm ready", zan tura ma saƙo domin ka biya kuɗi a ma registration ka fara wannan kasuwancin baki ɗaya. A don haka sai ka koma idan ka shirya fara wannan kasuwancin kafin wannan slot ɗin zuwa ga mutane 50 ya ƙare. Ku sani wannan daman iya mutane 50 ne aka bamu wannan daman domin su samu su fara wannan kasuwancin baki ɗaya. A don haka idan ka shirya fara wannan kasuwancin, sai ka tura min cikakken sunanka da email address domin na ma registration. Amma ina ƙara maimaitawa, zuwa ga mutane 50 kacal. Ina muku fatan alkhairi. Wanda kuma idan ka shirya, zaka tura min sunanka da email address ɗinka, zaka iya tura kuɗin registration ɗinka ₦7,000 zuwa ɗaya daga cikin wa'innan account number ɗin. Ko dai wannan Opay ɗin ko Zenith Bank ɗin, duk wanda ka tura sai ka tura min shaida domin ya zamanto cewa ka gane inda aka dosa, an ma registration, yanzu ka fara wannan kasuwancin. Sannan ina so kowa ya sani, ba fa wai sai mutane 50 ɗin sun cika wai za a fa, a'a, da ka biya kuɗin registration za ka fara wannan kasuwancin gabaki ɗaya. Sannan kuma muna tabbacin cewa bai ma ɗaukar lokaci kafin su cika, za ka ga kowa da kowa ya samu ya registration ɗin nan. A don haka ina muku fatan alkhairi, sannan ina taya ka murnar fara wannan kasuwancin domin ya zamanto cewa ka fara samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunka baki ɗaya. Sai ka tura min cikakken sunanka da email address, ka biya kuɗin registration, ka tura receipt ɗinka domin a ma register ka fara. Daga ƙarshe, yi tunani da kyau, wannan shawara ce kuma tunatarwa ce kuma kyauta ce. A kullum ƙarfin iyayenmu ko magabatanmu ƙarewa yake, haka zalika mu kanmu girma muke. Sannan ita kanta gwamnatin nan, maganar gaskiya, ba ta mu take ba. Sarakunan ma da muke ji da su, wallahi harkar gabansu kawai suke. Wasu 'yan siyasan kam satar kuɗinmu kawai suke, matsaloli ƙara ƙaruwa suke. Amma kai me lissafin naka? Lissafin shi ne ka maida hankali gurin neman kuɗi ta hanyar aiki ko kasuwanci. Amma kash, aiki ko kasuwanci guda ɗaya baya taɓa riƙe ɗan Najeriya a halin yanzu. Saboda me? Farashin komai sama yake kamar babu doka. A don haka wajibi ne ya zamanto cewa kana yin aiki, kana yin kasuwanci, sannan kana haɗawa da irin online business ɗin nan domin ka dinga samun kuɗi kullum ko duk sati. Amma idan ka bari ka ce wai dole sai wata ya ƙare za ka samu kuɗi, wallahi talauci zai dinga ma barazana a ƙasar nan sosai da sosai. Amma wannan shawara ce, sannan kuma ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, sannan muna godiya da duk wanda ya halarci wannan ajin ya fahimci wannan kasuwancin baki ɗaya. A kullum burinmu shi ne ya zamanto cewa ko da mutum ba mu ce dole sai ka fara ba, domin mene ne? Duk abin da za ka fara a wannan business ɗin ribar ka ce ba tamu ba. Sannan ba a biyan kuɗin fara wannan kasuwancin a ƙara biya. In ka biya sau ɗaya shi kenan, ba ka ƙara biya gabaki ɗaya. Duk abin da za a koya ma duka kyauta ne baki ɗaya. Wannan shi ne. Ina muku fatan alkhairi. Sunana Ibrahim Suleiman Big Khalil.